Aurenmu, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Nusaiba, hancinki ai ya fi nawa tsayi, ni ba fara ba, yaushe ma na kama ƙafarki, sai ga shi a hakan mai kuɗin ke ya ce yana so ba farar ba ko? Ta nan ai kya gode wa Allah. Ni da kin sani ma ɗinkin riga da wando kika sa aka yi min. Ba zan iya sa riga da siket ko zani ba kin sani. Ba ki isa ba bikina guda ki sa riga da wando. Ba zai yiwu ba. Shegen ɗuwawanki su ja hankalin mijina. Siyama ta ce, da zan ja hankalinsa ai da tuni ya gani. Ki daina kishi da ni, wallahi sista ba zan taɓa cutar ki ba. Nan ta kalli lefe akwati kusan 20 aka kawo wa Nusaiba. A gidan Charity ta kwana. Duk wani aiki da ita ake yi tana gaba-gaba. Ranar ɗaurin aure ƙarfe 11 za a ɗaura. Su Charity an sha kyau ta fi amaryar kyau. Duk da cewa amarya mai makeup ta zo ta yi mata. Nan take Nusaiba ta ɓata rai ganin Charity ta yi kyau cikin riga da siket ɗin lace. Ƙawayensu duk sun ci kwalliya sun zo. Ba su sa anko ba, ba su da kuɗin siya. Ango da babban abokin ango Sabir sun gayyaci abokai. Nan da nan masallacin kusa da gidan ya cika da mutane. Ko'ina 'yan gayu ne da manyan masu kuɗi. Lokaci na yi aka ɗaura auren Aslam Ma'az da amarya Nusaiba Usman. Kowa ya yi mamakin wai Aslam ne zai auro mace 'yar talakawa haka. Ba su shigo gidan ba suka wuce reception. Kowa a can ya ci ya sha, daga nan abokai suka wuce gidan da suke angwance. Nusaiba haka aka yini ana hada-hada. Sai ƙarfe 5 duk suka yi wanka aka fara shirin kai amarya. Shehu ya sa 'yarsa a ɗaki ya dinga mata nasiha ya ce, "Ki zauna lafiya da mijinki Nusaiba. Allah ya yi miki zaɓi, ki riƙe mijinki da 'yan uwansa. Babu batun maganar son kuɗi a cikin aure, idan ka auri mace ko mace ta yi aurenka ba ka fata ku rabu. Sannan za ka tsaya ka jure samunsa da rashinsa. Ki zama mace mai tunani, ke ba yarinya ba ce, kin girma. Kin wuce shekara 20, ki san me kike yi. Mahaifiyarki Aminatu kin san mu 'yan asalin Rogo ne da ke nan Kano. Sanda na ganta ina son ta ina da kuɗi. Lokacin kasuwanci yana gana min na aure ta. Bayan na aure ta na haɗu da karayar arziki. Daga lokacin mamanku ta dinga wulaƙanta ni tana ci min mutunci saboda ba ni da ƙwandala. Bayan wasu shekaru Allah ya sa kuɗina ya dawo. Daga nan kuma ƙauna ta dawo ta dinga nuna min so saboda kuɗina. Shi ya sa kika ga na fita sabgarta gaba ɗaya. Ba ƙaramin wulaƙanta ni ta yi ba lokacin da ba na da shi. To kar ki yi haka Nusaiba, ki zauna lafiya." A nan dai ya yi ta yi mata faɗa, ita kuwa mama an ce ga amarya ko za ki mata faɗa. Mama ta ce mu yaranmu ai tun suna gabanmu mun gama yi musu faɗa. Da can ba su ji nasiha ba sai yanzu da ake shirin kai ta gidan miji. Mene ne ba su sani ba na zaman duniya? Ku tafi kawai a kai ta, za ta yi zamanta daram. 'Yan uwan Shehu da 'yan uwan mama suka fita da amarya sai ƙawaye. Motoci ne lafiyayyu sun fi 30. Aka ɗauki amarya zuwa gidan mijinta. Duk wanda ya ga gidan sai ya kasa rufe baki. Amarya kuwa tun a mota ta fara cewa, "Kun ga tun gidan da muka sani ne tun ina budurwa bai canza komai na gidan ba. Amarya guda ai ya kamata a ce an canza komai na gidan." Tana magana ƙasa-ƙasa an zaci kuka ma take yi. Ko'ina ƙamshi ke tashi na gidan, ga amarya ta sha gyara. Bayan 'yan kai amarya sun gama ganin gida suna ta santi. Suka fito suka tafi gaba ɗaya har Charity ba ta zauna ba. Ango ne ya shigo bayan sallar isha'i ya sha wanka cikin shadda 'yar gaske. Yana tafiya cikin taƙamarsa da ya saba. Kyau kam ba a magana kamar shi ya yi kansa. Bedroom ɗinsa ya wuce direct. Ya iske amarya abar ƙaunarsa a zaune saman makeken gadonsa. A gefen gadon ya zauna ya ƙare mata kallo cike da murmushi. Hannu ya sa tare da buɗe mayafin da ta rufe fuska da shi. Fuskarsa ya ɗora a saitin wuyanta yana shaƙar ƙamshinta. A hankali ya furta, "I love you." Nusaiba ta ce, "Me too." Wuyanta ya fara kissing kamar wasa yana bin ta da sumba. Yana shafawa jikinta sai rawa yake. Yana yi har ya fara cire mata sutura. A hankali yana tsotsar bakinta yana so su yi sallah su ci kayan maƙulashe. Amma ya kasa. A cikin gaggawa yake bai iya haƙura Nusaiba tana ganin kamar wasa.
Ta ga da gaske yake. A hankali ta ce, "Ji nake sai mun je ƙasar waje za mu fara amarcin." "Wacce irin ƙasar waje?" ya tambaya yana shafa ta. Ta ce, "Ban gane wacce ba ƙasar waje. Ai ji nake a can za mu yi honeymoon." "A'a, gidan zuma za mu yi ba honeymoon ba," cewar Aslam ya furta da wasa, yana ci gaba da abin da yake. Boobs ɗinta ya cafka, ba su da wani girma ma, 'yan ƙuyas a hannunsa, haka ya dinga murza su. Nusaiba kasa komai ta yi kamar gunki. Haka ya yi kiɗansa da rawarsa har ya samu ya shige ta. Yau ta ba wa aya zaƙinta. Hariji ne sosai, bai kawowa da wuri. Ta yi kukanta ta haƙura. Sai da ya samu gamsuwa sannan ya lallaɓa ta suka ci abin daɗin. Bayan sun yi wanka tare da tsarkake jikinsu. Yana ta yabonta tana jin daɗi. Bayan kwana 2, Nusaiba ta ga shiru, bai da niyyar kai ta ƙasar waje. Tana zaune a falo ta sha gayu ya fito ya ce, "Wow, kin yi kyau." Ta yi murmushi. Ya zauna a gefenta. Ta ce, "Har yanzu ban ji ka fara cewa mu fara shirin biza ba." Aslam ya ce, "Ta me fa?" "Honeymoon mana, ya kamata a ce muna ƙasar waje yanzu." Ganin ta dame shi da zancen ƙasar waje bai yi niyya ba, amma saboda a zauna lafiya ya ce, "Ba komai, za mu je Saudiyya, ya kika gani?" Kallonsa ta yi ta ce, "Saudiyya? Makka kake nufi? Ibada za mu je yi kenan. Ni ban shirya zuwa Makka ba, Turai za ka kai ni irin su Paris, Germany etc. Kana wani maganar Saudiyya? Shi kenan kullum muna masallaci, ba zan je ba. Ta miƙe tsaye ta ce, "Ka riƙe kuɗinka, ba zan je ba in dai Makka ce, ni na taɓa ganin mai kuɗi ɗan tsumulmula ma irin ka." Baki Aslam ya buɗe cike da mamaki. Duk kuɗin da ya kashe mata da danginsa ɗan tsumulmula ne. Ɗan tsumulmula ne shi gaba ɗaya. Sai abin ya ɗaure masa kai. Saboda ya samu 'yar tarbiyya mai natsuwa ya nemi 'yar talakawa irin Nusaiba. Ashe gwara 'yan masu arzikin ma. Tsayawa ya yi kawai yana shan mamaki. Kwana 3 da aure har an fara faɗa. Sharewa ya yi ya haƙura ya rabu da ita. Suna soyayyarsu har suka cika sati 2 da aure. Nusaiba ta shirya cikin tsadaddan material blue and purple. Ta sha kyau ta fito sanye da takalmi mai tsini da jaka. Ta yafa ɗan siririn mayafi. Aslam bai fiye fita ba, yana gida ta same shi a bedroom ɗinsa. Yana shirin fita ta ce, "Baby, kuɗin gyaran jiki za ka ba ni. Daga nan zan biya a min kwalliya." "Ok," ya furta ya ƙirga 20,000 ya ba ta. Galala ta karɓi kuɗin ta ce, "20,000 kacal? Gyaran jiki fa na ce da kwalliya." 5,000 ya ƙara mata ta ce, "Bari dai na yi maneji." Duk da haka ba za su isa ba. Kawai kallonta yake da mamaki. Ta ce, "Yauwa na manta. Yau Mama za ta zo da ƙannena anjima da yamma." Ya ce, "Allah ya kawo su lafiya, ina gida ai lokacin. Zan ɗan je ofis na dawo." "Alright." Ta zaɓi key cikin motocinsa ta kira direba suka fita. Ba inda ta je wani gyaran jiki, banki ta je ta saka kuɗin a akawun ɗinta ta dawo gida. Tana dawowa ta sa mai aiki ta shirya lafiyayyen abinci. Dama ba ta girki, ba ta aikin komai. Mama ce ta zo gidan tare da Ihsan da Amir. Nusaiba ta ruɗe tana yi musu sannu da zuwa. Ta miƙe ta shiga kicin ta cika musu gabansu da kayan daɗi. Sun ci sun sha Mama ta ce, "Wannan irin kyau haka Nusaiba? Kin ganki kuwa alhamdulillahi. 'Yata ta yi goshi." Mama ta miƙe tana rawa da waƙa. "Kai 'yata ta yi goshi, 'yata ta yi goshi." Nusaiba tana tsayawa suna ta faman shewa. Mama ta ce, "Ya akawun in ce ya fara nauyi?" Nusaiba ta nuna mata alert suka tuntsire da dariya. Amir da Ihsan baki suka taɓe. Amir ya ce, "Wallahi da ni ne shi sakinki zan yi. Daga kai ki koyaushe karɓar kuɗi, auren miji mai kuɗi hauka ne." Ihsan ma ta ce, "Duk tallar ƙosan da kike yi kin manta kenan. Mama nan kwanan nan kike siyar da gasara, kullum kuka Abba baya ba da kuɗin abinci. Amma har kun manta." Mama ce ta mazge Ihsan ta ce, "Rufe min baki mahaukata. Idan mun tara kuɗin ai da ku za a je." Aslam ne ya shigo ya zauna tare da gaida Mama. Mama an ga mai kuɗi har da cewa surukina ka dawo, barka da dawowa. Suna ta hira ya haura sama.
Sai ga Nusaiba ta ce anjima Mama za su tafi kuma gobe za su je ƙauye. Ya kamata a ba su ɗan wani abu. Aslam bai ce komai ba ya ce, "Sauri nake, fita zan yi. Akwai kuɗi a ƙasan filona a ciki, ki ƙirga wasu ki ba ta." Babu ko godiya ta ce, "To." Bayan ya fita tana duba kuɗin ta ga 150,000. Gaba ɗaya ta kwashe kuɗin ta ba wa Mama ta ce, "In kin je gobe ki cire na kashewa, wasu kuma ki saka a akawun ɗina." Mama ta ce, "Ai ƙwandala ba zan taɓa ba, ina da kuɗin kashewa, gobe zan je da kaina banki na saka a akawun." Suna ta nishaɗi ta raka ta suka tafi. Sai da Aslam ya dawo ya duba ya ga babu kuɗin. Gabansa ya faɗi ya shiga ƙwala wa Nusaiba kira. Ta shigo ta ce, "Mene ne?" Ya ce, "Ba ki ga kuɗin da na ajiye a nan ba wanda na ce ki ɗiba a ciki ki ba wa Mama?" Nusaiba ta ce, "Ai na ba ta su. Cewa kai na ba ta kuma na ba ta. Wani abun ne a ciki?" Aslam cike da ɓacin rai ya ce, "Ba ki da hankali? 150,000 kawai za ki ba wa Mama? Cewa na ki ɗiba, wai me yasa ku mata har abada tunaninku abin da ake yi a Nobel gaskiya ne? An ce miki mijin Nobel ne ni da kawai zan ajiye kuɗi in ce buɗe durowa ki kwasa? Ok, yanzu sabida na ba wa Mama kwamon 150,000 shi ne na yi laifi? Wanne irin ɗan mammaƙo ne kai? Sannu tsumulmulata." Ta juya ta fice ta bar Aslam a tsaye ƙiƙam. Ya ce, "Kar fa abin da nake tunani ya zama gaskiya. Kar fa yarinyar nan don kuɗina ta aure ni." Zama ya ransa a ɓace, babu wani so ko kulawa. Babu, tun da ya aure ta baƙin ciki take cusa masa. Tun yana sharewa har ya gaji. Zuwa dare zuwa ta yi cikin kayan barcinta tana zuba ƙamshi, ta kwanta a gefensa. Aslam ya haɗu ne ta ko'ina ba ta iya share shi, jikinsa kawai abin kallo ne. Rungume shi ta yi ta baya, haƙura ya yi ya juyo suka kwashi soyayya. Watan Nusaiba ɗaya ta shirya direba ya kai ta gidan su Charity. Charity tana zuba ƙullun alala ta ga Nusaiba. Da murna da ihu ta miƙe ta tafi da gudu za ta rungume ta. Cikin azama Nusaiba ta ja baya tana danna wayarta mai tsada ta ce, "Kar ki ɓata min jiki, ba ki ga gindin murhu kike ba? So kike na fara warin hayaƙi?" Charity ta saki baki tana mamakin Nusaiba. Ganin haka, kawai Charity ita ma ta share ta, ta ci gaba da zuba alalarta ta bar Nusaiba a tsaye. Sai da Anty ta fito jiki na rawa ta ce, "Nusaiba ke ce?" Nusaiba ta ja kujera ta zauna. Bayan sun gaisa da Anty ta ce, "Dama wata samuwa ce ta taso da abin alkhairi. Shi ya sa na zo na fara sanar muku. Mai aikina guda ɗaya ce ta yi mini kaɗan. To zan ɗauki wata 'yar aikin kuma 30,000 mijina ke biyan ma'aikatansa. Me zai hana ku bar Charity ta koma can da aiki, ai ya fi talla. Ta zama kamar ma'aikaciyar gwamnati." To.